Na jefa ƙalubale a duk duniyar masu jin Hausa, duk wanda ya san akwai wani tafsiri da a ƙarƙashin wannan ayar ya fassara ta da maulidi, ya fitar da cewa huwa khairun mimma yajma'una, hatta fil bina'il arabiyya, hatta a Larabci yana nufin taro ne. Na ƙalubalanci kowa ya kawo min wannan tafsirin a rubuce a tafsiri. To daga nan za a gane ashe yin tafsirin daka shi ya buɗe mishi ƙofa ta yin me, ta ya faɗi duk abin da yake so. Amma da Larabci ne, yaushe, inda littafi ne, yaushe za a fassara yajma'una da ma'anar yajtami'una? Akwai transitive da intransitive verb. Ma'ana wannan ya ce yajma'una, wannan ya ce yajtami'una, suna tara dukiya. Wannan ya ce suna taruwa, suna taruwa. Ya fassara aya a halin ita aya tana cewa tara dukiya. Ma'ana musulunci ya fi musu tara dukiya, ƙur'ani ya fi musu tara dukiya, manzan Allah ya fi musu tara dukiya, sallallahu alaihi wasallam. Amma shi kuma sai ya ce saboda murnar musulunci da murnar Alƙur'ani da murnar manzan Allah, to shi ne abin da ya fi cancanta. Sai ya kawo ba ana taron aure ba, ana taron suna, ana taron kaza, to maulidi shine abin da ya fi cancanta a yi taro. To shi yasa idan ba kwantar da hankali aka yi aka karantar da Ahlus Sunna ba, matsalar ko in lokaci ya tafi, ya tafi, ya tafi, sai ku ga Ahlus Sunna suna ta narkewa, suna ta ƙoƙarin kwaikwayon 'yan ɗariƙa, saboda 'yan ɗariƙu da 'yan bidi'a sun yi wa ƙur'ani da hadisai fassara ta ƙarya da son zuciya da sunan wai su hafizai ne.